Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa. Na marubuciya. Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk ta fice daga hayyacinta, zuwa yanzu ta daina gane komai da yake faruwa. Ta yi 5 minutes kafin ta ja wani doguwar ajiyar zuciya, zuwa can Allah ya bata ikon yin kalmar shahada, daga nan kuma sai ta yi tsit. Girgiza kansu kawai doctors ɗin suka yi, babban cikinsu ne ya ja zani ya rufe ta. Ɗaya bayan ɗaya suka fita daga ɗakin suka bar Hajiya Mariya tsaye kamar gunki, ko ƙyafta ido ta kasa yi. Sai ya ta yi suman wucin gadi sannan ta dawo hayyacinta. Wani irin kuka mai ban tausayi ta fasa tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jin kukanta da sallalaminta ya sa Hajiya Asma'u shigowa ɗakin da sauri. Ganin Hafsatu kwance an rufe ta da zani ya sa ta fahimtar abin da yake faruwa. Ai ƙiris ya rage bata zube a ƙasa ba, ita kam ta ma kasa kukan. In ban da rawa ba abin da jikinta ke yi, tana ganin abin kamar a mafarki. Hajja ce ta sauko kanta cikin ɗakin, abin da ta gani ne ya sa ta kusa jifar da jaririyar. Durƙushewa ta yi a wurin ta fashe da wani irin kuka. Kukanta ya yi daidai da fasa wata ƙara da jaririyar ta yi wanda sai da ward ɗin ya amsa gabaki ɗaya hakan. Ba ƙaramin firgita Hajje yi ba. Hajiya Asma'u da Hajiya Mariya ya yi ba, da sauri duk suka jiyo suka ƙura ma jaririyar ido. Duk da firgicin da suke ciki na mutuwar Hafsatu, sai da suka tsaya suna mamakin wannan jaririyar mai abin al'ajabi. Sun kuma fara tsoronta da lamarinta gaskiya. Ba ma kamar Hajiya wadda duk ta fi su shiga cikin mamaki ganin tunda ta tafi da yarinyar nan take bacci. Ba yayin da bata yi ba don ganin ta tashi, amma abin ya ci ta har ta yi mata wanka bacci take yi kamar ba ita ake wankan ba. Amma yanzu da faɗin cewa mahaifiyarta ta rasu ta fasa wannan uwar ƙarar kamar ba ita ta yi ba. Dukkansu kuma an rasa mai magana don firgicin ya zame musu biyu. Haka dai Hajiya Mariya ta yi ta maza ta lalubo wayarta ta kira mai gidanta don shaida mishi abin da yake faruwa. Ba ƙaramin girgiza shi zancen ya yi ba, wai Hafsatu ta rasu. Cikin gaggawa ya shiga kiran sauran 'yan uwan shi yana shaida musu don duk sun riga da sun fita wajen kasuwancinsu. Ai dukkansu a ruɗe suka bar kasuwar suka nufo asibitin. Cikin minti 30 sai ga su a cikin asibitin sun shigo ɗakin a ruɗe. Duk suka ja suka tsaya ganin gawar Hafsatu ya ƙara ɗaga hankalinsu. Ga su Hajja zaune a gefe sai sharɓar kuka suke. Muryarsa har ta dishe. Ga jaririya a hannun Hajja har yanzu kuka take yi, sun yi lallashin duniya ta ƙi yin shiru. Sun ba ta madara ta ƙi sha. Sun ba ta ruwa su ma ba ta sha ba, sai fitinar kuka take. Sun rasa yadda za su yi da ita, ga wani abin mamaki kuma hawaye ne sharkaf a fuskarta, amma dukkaninsu sun kasa magana akan hakan. Sai kallon ikon Allah da suke yi. Su kuma mazan duk tausayin wannan jaririyar ya kama su, ji suke yi kamar su mata kuka. Sun san ba kukan komai take yi ba sai na yunwa. Ikon Allah kenan, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi, cewar Alhaji Ahmad. Wanda tausayin yarinya ya sa shi zub da hawaye don dama shi Allah ya yi shi da raunin zuciya. Duk da yake namiji amma abu kaɗan yake sa shi kuka, yana da sanyin hali da matuƙar tausayi. Alhaji Kamal ya dubi ɗan uwan shi Alhaji Ibrahim ya ce mu je mu ga likita, ya kamata mu tafi da gawar haka nan. Ya dubi Alhaji Ahmad ya ce ku kira ‘yan uwa ku faɗa musu kafin mu isa da gawar. Kai kawai Alhaji Ahmad ya iya ɗaga mishi, su kuma suka juya suka nufi ofis ɗin likita. Sun gama duk wani cike-ciken da za su yi aka ba su gawar suka nufi gida. Alhaji Ahmad ne da Alhaji Kamal tare da gawar a cikin motar asibiti, su kuma su Hajja suna cikin motar Alhaji Ibrahim. Kuma har wannan lokacin jaririyar bata daina kuka ba, muryar ta har shaƙewa take yi. Ko da suka isa gidan, ƙofar gidan a cike take da mutane sai alwala suke yi. A cikin sashin marigayiya mahaifinsa Alhaji Ahmad aka ajiye gawar. Aka yi mata wanka da duk wani abu da ya dace a ce an yi wa mamaci kamun a sada shi da gidan shi na gaskiya. Bayan an shirya ta ne aka kira su Hajja da sauran 'yan uwa marigayiyar har ma da mahaifiyarta wanda kana ganin ta kasan mutuwar ta buge ta. Duk ta yi zuru-zuru. A haka suka yi mata addu'o'i sosai na samun dacewa da rahamar Ubangiji.
Wanda sai dai mu ce Allah ya ji kanta da rahama ya kyautata tamu in ta zo. Allah ya ba mu da kyau ya sa mu cika da imani, amin. Haka dai duk ‘yan uwa da masoya suna ji suna gani aka tafi da gawar don sada ta da gidanta na gaskiya. Bayan sun dawo ne aka zauna amsar gaisuwa, yayin da hankalin duka ‘yan uwanta yake a tashe sakamakon kukan da wannan jaririyar ke yi. Lallashinta ake yi amma kamar an ce ta ƙara. Mutane da yawa sun ma wannan yarinyar kuka. A haka suka wuni cikin tashin hankali, sannan daga ruwa har madara ta ƙi amsar komai. Tun haihuwarta babu komai a cikin cikinta. Yawan kukan da take yi ya haifar ma idonta da wani irin ja kamar an zuba barkono. Abin tausayi ga ban mamaki ga ban al'ajabi. Hajjo ta fi kowa shiga damuwa, ita ce riƙe da yarinyar, ita ma wuni ta tana aikin kuka, wanda har ya haifar mata da ciwon kai mai tsanani. Ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne ya sa mahaifiyar marigayiyar, wato Hafsatu, wadda suke kira da Hajjo, ta sa aka kira mata mijinta Malam Yahaya, babban malami ne sosai. Yana wajen amsar gaisuwa, saƙon kiran na matar shi ya riske shi. A hankali ya tashi yana dogara sandar shi don ya tsufa sosai, ya je inda take tsaye tana jiran shi. Bayani ta masa sosai akan abin da ta fahimta akan wannan jaririya. Shiru yayi yana nazarin abin kafin ya shiga cikin gidan. Ɓangaren marigayi mai gidan ya nufa, kai tsaye a cikin falo ya yi wa kanshi masauki. Kafin ya dubi Hajjo da ke bayan shi ya ce, "Je ki karɓo min yarinyar in gani." Ta ce, "To malam." Ta juya ta nufi cikin gidan. A falo mutane duk sun yi yawa. Wannan ya sa Hajjo komawa cikin bedroom ɗinta da jaririyar, don ta fara gajiya da surutun mutane a kan jaririyar. Hajjo na ganin bata ganta a falo ba ta san cewa ta koma ɗaki ne, a haka ta ƙarasa har cikin ɗakin da ta gaya mata abin da malam ya ce. Cikin farin ciki ta ce, "Yauwa Hajjo, kin ga wallahi hankali ya ɗauku. Sam mun manta da malam yana nan, ai da tuni mun kira shi ya duba ta. Dan ina tunanin wannan yarinyar akwai shafar jinni a tare da ita." Hajjo ta ce, "Ni ma tunanin da nake yi kenan, shi yasa na ce bari na gaya masa. To ga ta ki kai masa, Allah ya taƙaita abin. Allah ya taƙaita abin Amina," cewar Hajjo. Bayan ta kawo masa yarinyar ya daɗe yana kallonta, kuma wani abin mamaki yana amsar ta aka nemi kuka aka rasa. Sai gashi ta yi tsit kamar ba ita ke wannan uban kukan ba. Hajjo mamaki ne ya ishe ta, a ranta kuwa cewa ta yi, ai dama na san arina, don duk wanda ya ga wannan kukan da jaririyar nan ke yi ya san ba na lafiya ba ne ba. Zamzam ya sa aka samo mishi ya mata addu'o'i sosai, sannan ya nufi bakinta da su da nufin bata. Amma duk yadda ya yi don ya ga ya bata ruwan addu'ar abin ya faskara, gabaki ɗaya ji yake kamar ma ba a buɗa mata bakin ba, duk ji yake yi kamar ana aza kofin ga wani ƙarfe ne. Ya yi iya ƙoƙarin shi amma ya kasa. Ganin hakan ya ba wa Hajjo umarnin ta cire ma yarinyar kayan jikinta. To ta ce cikin tsoro, ta karɓi yarinyar ta cire mata duka kayanta. Amma abin mamaki sai ga bayan yarinyar sumul, sam babu alamun wannan tambarin da Hajjo ta gani a bayanta. Ruwan addu'ar ya rinƙa ɗiba yana shafa mata a ko'ina na jikinta, duk sai da ya shafe jikinta da su. Sannan ya ce Hajjo ta mayar mata da kayanta. Kamun ma ta gama sanya mata kayan sai ga jaririyar ta ɓingire da bacci. Wasu addu'o'in ya ƙara tofa mata sannan ya bayar da umarnin a mayar da ita gida. Bayan fitar Hajjo shiru yana tunanin wanda shi kaɗai ya san abin da yake ƙullawa a cikin zuciyar shi. Ko da Hajjo ta dawo da yarinyar a zaune ta iske Hajjo ta yi tagumi tana tunanin abubuwan da suke faruwa da su. Daga wannan sai wannan, gashi ta rasa ɗanta mafi soyuwa a cikin zuciyarta. Yanzu kuma ta rasa surukarta wadda a duk cikin surukanta babu wadda take jin sanyinta kamar ta. Duk da su ma ɗin ba wai suna mata wani abu ba ne, amma kyautatawar Hafsatu gare ta na daban ne. Ko ita ta haife ta sai haka, yanzu ma gashi ‘yarsu da ta ɗauki son duniya ta ɗora mata. Tun ba ta zo duniya ba ita kuma ga ta ƙaddarar. Dan duk wanda zai ga abin da yarinyar ke yi ya san ba na lafiya ba ne. Ta sani Allah ne gatan wannan yarinyar, amma ita za ta zame mata gata. Ba za ta taɓa barinta ta yi kukan maraici ba. Ta yi alƙawarin riƙonta bisa gaskiya da amana har ƙarshen numfashinta. Hajjo ce ta katse mata zancen zucin da take ganin ta daɗe tsaye a wajen, amma har wannan lokacin Hajja ba ta san da tsayuwarta ba. Dafa ta ta cikin tausaya ma kansa ta ce, "Ki yi haƙuri Hajjo, komai kika ga ya samu bawa daga Allah ne. Wannan ita ce ƙaddararmu. Abu ɗaya za mu yi shi ne mu yi wa yaranmu addu'a.
Don ita kaɗai suke buƙata, ita kuma wannan yarinyar tasu ita ma mu ci gaba da yi mata addu'a. Ko ma menene Allah ya kawo mana sauƙi, ki sani Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Mu yi haƙuri mu karɓi ƙaddarar mu hannu biyu, insha Allah Allah zai mana mafita. Hajja ta nisa ta ce na sani Hajjo. Amma Allah ya gani ina tausayin yarinyar nan, sannan kuma ina tsoron abin da gaba za ta haifar. Haka ma bakin mutane ina gudun abin da zai sa ta shiga bakin jama'a. Gudun kada su canfa ta, kin san halin mutane, abu kaɗan ma sai a mayar da shi babba. Bare irin wannan matsalar. Ki daina kawo zancen mutane Hajja. Idan har kika dakata mutane to zuciyarki ba za ta taɓa hutawa ba. Babu abin da za mu yi da ya wuce addu'a, kuma kin ga malam ma zai yi iya ƙoƙarin shi tunda aikin shi ne. Haka ne, cewar Hajja. Hajja ta ce ni yanzu babbar damuwata shine rashin cin komai da ba ta yi. Kin ga fa tun jiya ba komai a cikinta, yanzu ma da malam ya bata ruwan addu'ar wallahi duk yadda ya yi dan ganin ta sha ruwan amma abu ya gagara, sai shafa mata suya a jikinta. Hajja ta share hawayen da suka zubo mata ta ce haka ne, ni yanzu wallahi har na rasa abin da zan yi. Shiru suka yi kowacce da tunanin da take yi, ganin zaman ba zai masu ba ya sa Hajja cewa kin ga Hajja. Tashi mu tafi mu zauna a cikin mutane, kin ga dole za a dinga neman mu. Tun da yarinyar ta yi bacci ki shimfiɗe ta a nan sai mu tafi. Cikin zaro ido Hajja ta ce in shimfiɗe ta kika ce fa? Allah ya kyauta, ki ce dai in ƙara ba ta damar da wani abun zai same ta. Kin gani miƙo min wannan zanin in goya ta, hankali na zai fi kwanciya in tana kusa da ni. Ita Hajjo dariya ma abin ya bata, bata ce komai ba sai miƙa mata zanin da ta yi. Bayan ta goya ta ne suka fita cikin babban falon inda mutane suke zaune ana amsar gaisuwa. Haka dai suka ci gaba da amsar gaisuwa har aka yi uku, a lokacin duk mutane sun watse sai dai 'yan uwa na kusa. Zuwa wannan lokacin ba ƙaramin rama Hajja ta yi ba, ga jikin tsufa duk ta fita hayyacinta. Kuma har zuwa wannan lokacin yarinyar ba ta cin komai, kuma tun daga ranar har yau bata ƙara yin kuka ba, kullum za ka same ta ido biyu tana 'yan wasansu na yara, sannan sam ba ta wani fitina ta yunwa. Wannan shine abin da ya fi ba wa kowa mamaki. Sam babu wani alamun yunwa a tare da ita, kullum ga ta nan ɓalɓal gwanin sha'awa. Iyakarsu da ita su yi mata wanka su shirya ta, sai dai wuni take yi goye a bayan Hajja. A cewar ta ba ta son kowa ya fahimci abin da yarinyar ke ciki, so take yi a gama watsewa su san ta yadda za su ɓullo ma al'amarin. Bayan kwana 4, yau sati ɗaya da rasuwar Hafsatu. An yi addu'ar bakwai sannan duk mutanen da suka rage su ma sun kama gabansu, sai dai mu ce Allah ya gafarta wa marigayiyar. A yau ne kuma aka raɗa ma wannan jaririya suna, wato Zainab, sunan Hajja kenan. Aka sanya mata kamar yadda mahaifiyarta ta bar wasiya. Kasancewar sunan Hajja ne sai suka yanke cewa za su rinƙa kiranta da Huduriya. Tun da aka yi rasuwar yau ne karo na farko da mutanen gidan suka tsinci kansu cikin farin ciki. Ba komai ne ya haifar musu da farin ciki ba kuwa sai murnar yau Huduriya ta yarda ta sha madarar da aka bata, ta sha sosai. Sai da su kansu suka gaji suka janye don ba su ga alamar za ta janye ba. Ba su ƙara shiga farin ciki ba sai da la'asar Huduriya ta sanya kuka alamar tana neman abincinta. Kana ganin kukan ka san normal ne, sam ba za ka haɗa su da wanda take yi a kwanakin baya ba. Babu wanda ya kai Hajja da Hajjo murna, suna ganin alamar yarinyar ta samu lafiya, har azumi Hajja ta yi a washegarin ranar. Ganin kamar komai ya wuce ne ya sa ran kwana na 8 Hajja ta shirya ta komawar ta gidanta, aka bar Hajja sai 'yan aikin gidan sai kuma surukanta da ke cikin gidan. Sai dai kowaccensu tana sashinta da yake duk a cikin gidan suke. Sai dai kowa da ɓangaren shi, idan ba ka so ba sai ka iya yin sati ba ka ga wani daga cikin mutanen gidan ba, kasancewar gida ne gari guda. Tsakanin kowane sashi da ɗan uwan shi tafiya ce mai nisa. Shi yasa kowacce sai ta yi sati ba ta ga 'yar uwarta ba. Bayan sati 2 wanda ya kama satin Huduriya uku a duniya, zaune suke a cikin falon Hajja gabaki ɗaya matan gidan ne da mazajensu. Wanda Alhaji Ahmad ne ya tara taron bayan ya buɗe taro da addu'a. Sannan ya dubi 'yan uwan shi su huɗu ya ce maƙasudin tara ku a nan shine ina son in san yadda za mu yi a kan riƙon mai sunan Hajja. Na zauna na yi tunani dai na ga bai dace a ce ga mu da ranmu ba sannan dukkanmu muna da mata, sannan a ce Hajja da tsufanta da komai mun bar ta da jidalin rainon yarinya ba. Shi yasa na tara ku a nan, ina so in ji akwai mai sha'awar riƙon yarinyar a cikin ku?
In kuma babu, to ni zan karɓi riƙonta, dama dai ni ya fi dacewa da riƙon nata tunda ni ne babba. Amma ya kuka ce? Kamun ma ya ida rufe bakin shi, dukkansu kamar haɗin baki kowannensu ya ce shi zai riƙe ta. Alhaji Ibrahim ya ce, ni kam dama ina da wannan ni da ko ba komai. Kun gani yanzu ban da ƙaramin yaro a gabana ba kamar ku ba. Don haka ina roƙon alfarmar ku bar min ita, na yi alƙawarin zan riƙe ta kamar yadda zan riƙe 'ya'yan cikina. Dama dai babu bambanci don duk ɗaya suke a wajenmu. Duk sun gamsu da maganar shi, daga nan aka yanke riƙon Huduriya zai koma hannun Alhaji Ibrahim. Hajiya Asma'u matar shi kuwa kamar ta aza hannu a kai ta rusa ihu. Allah ya gani ba riƙon ne ba ta so ba, don ita ma tana kwaɗayin ƙananan yara a gabanta, amma Allah ya gani ba za ta iya zama da wannan aljanar ba. Allah ya yi ta da shegen tsoro, shi yasa tun da abin da ta gani a asibiti har yanzu ba ta sake gigin ɗaukar yarinyar ba. Hajja ce ta gyaran murya ta dubi Alhaji Ahmad ta ce, kai Ahmadu, ce maka aka yi ni ba zan iya rainon yarinyar ba ne ko me? Ai da na san wannan ne dalilin tara mu a nan, da tun farko na wutar da kai. Wannan yarinyar da kake gani ba wanda zan iya bawa ita. In baka sani ba ka sani. Hajja ma ba yadda ba ta yi ba akan ta amshi yarinyar nan, amma na hana ta bare ku. Don haka ku yi haƙuri. Na hutar da ku, ni zan raini abata insha Allahu. Ina roƙon Allah ya yi min tsawon rai da zan gani aurar da takwarata ga wanda ya dace. Daga nan in ba shi amanar ta ya ɗora daga inda na tsaya. Babu kalar magiya da Alhaji Ibrahim bai yi ma Hajja ba dan ya sa a ran shi sosai da riƙon yarinyar, amma Hajja ta yi mursisi ta hana shi. Haka dai yana ji yana gani ta hana shi yarinyar. Matar shi Hajiya Asma'u kuwa sai hamdala take yi a cikin zuciyarta. Da haka taron ya watse. To masu sauraro, a nan zan dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.